Babban alamar da za ta nuna cewa shaiɗan yana tare da kai, kai mai kallo na da sauraro na, yayin da kake scrolling a TikTok ko a social media, kana zuwa inda aka ce a'udhu billahi mina, sai ka yaka kai kai kai, sai kai sauri ka wuce. Ina kake nema? Inda ake rawa. Ina kake nema? Inda ake kiɗa. Ina kake nema? Inda ake rigima. Me kake nema? Sharri a social media. To baka da lafiya, kana da matsalar shaidani a jikinka. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, a shirinmu na gaba mun yi magana akan alamomin da suke nuna ɗan adam yana ɗauke da shaiɗani. Waɗannan alamomi kuma sun taƙaita ne kacal a cikin bacci, a iya bacci ake gane su. Yanzu kuma za mu yi magana alamomin da suke nuna ciwon shafar shaiɗanu yana tare da kai, ko ka sani ko baka sani ba. Wannan kuma ciwon shafar shaiɗanin ya taƙaita ne a farke. A farke mutum zai ji waɗannan alamomi. Saraka kai tsaye zan shiga cikin shirin gadan-gadan. Alama ta farko da take nuna cewa kana ɗauke da matsalar shafar shaiɗanu, kamar yadda likitocinmu suka faɗa, shine da asuda'ud da'im, dawwamamman ciwon kai, ya zama ciwon kai ne mara jin magani. Bisharɗi Allah ya kuna sababuhu mardan udwiyan fil ainaini awil udhnaini awil asnani awil hanjarati. Ya zama cewa wannan ciwon kan ba wani dalili ba ne daga cikin dalilin rashin lafiyar gaba. Kamar ya zama daman can kana da ciwon ido, mai ciwon ido a ƙa'idarsa yakan samu matsalar da ta shafi ciwon kai. Awil udhunaini, ko ya zama kana da ciwon ido, mai ciwon ido shi ma yakan, ciwon ido yana sababa wa ɗan adam ya zama kana da matsalar abin da ya shafi ciwon kai. Awil asnani, al asnan ciwon haƙori, mai ciwon haƙori shi ma yana fama da matsalar abin da ya shafi ciwon kai. Awil hanjarati, ciwon maƙogwaro, ana ce masa alhulqum, ko ya zama a fagar, ko can ya ce a ɗanu fi thuguri, to a fagar, to makwallato kenan. To idan nan ya zama yana ciwo, to wannan yana sababa ciwon kai. Idan kuma ya zama ba irin ba zazzaɓi ba ne ba, ba wani matsala ba ne ba, duk da shi ciwon kai ya rabu gida da yawa. Akwai ciwon kai wanda tunani ne yake kawo shi, akwai ciwon kai wanda aikin aiki ne yake kawo shi, yawan aiki, akwai ciwon kai wanda ƙwaƙwalwa kamar mai aiki, kamar mai karatun jarabawa yakan kawo. To duk ba wannan muke magana ba. A'a, ciwon kai dawwamamme wanda kuma ya ƙi jin magani, ya ƙi warkewa, ka sha kaza, ka sha kaza, ka sha kaza, bai warke ba ciwon kan. To wannan alamar shafar shaidanu ne. Tunda an yi asibiti ba a dace ba, ka tafi wajen malaman ruƙuya a karanta maka alƙur'ani, ka je a yi maka ruƙuya a karanta maka ƙur'ani da addu'o'i wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, za ka samu lafiya. Na biyu, babbar alama da take nuna kana ɗauke da ciwon shafar shaidani shine as-sududu. Menene as-sududu? As-sududu shine as-sududu an zikrillahi wa an salati wa an ta'ati kulliha. Ya zama kawai kai baka son zikiri. Da za a fara zikiri ko karatun Qur'ani a rediyo ko a waya sai ka kashe. Babban alamar da za ta nuna cewa shaiɗan yana tare da kai, kai mai kallo na da sauraro na, yayin da kake scrolling a TikTok ko a social media, kana zuwa inda aka ce a'udhu billahi mina, sai ka yaka kai kai kai, sai kai sauri ka wuce. Ina kake nema? Inda ake rawa. Ina kake nema? Inda ake kiɗa. Ina kake nema? Inda ake rigima. Me kake nema? Sharri a social media. To baka da lafiya, kana da matsalar shaidani a jikinka. Ka je a yi maka addu'a. Wa anis salati, duk mutumin da ya zama baya iya yin sallah, baya yin ta a cikin nishaɗi, ko kuma kwata-kwata shi baya ƙaunarta, baya yi, sai ya kwana uku bai yi ba, to wannan alama ce ta shaiɗan yana tare da kai kai ma.
Babban alama ce, sai ka je a yi maka addu'a. Na gaba, wa adi ta'ati, as-sududu adi ta'ati, shine ya zama ba duk abin da ya zama aikin alkhairi ne ba za ka yi ba. Ta'aziyya ba ka zuwa ta'aziyya, ɗaurin aure ba ka zuwa, suna ba ka zuwa, gaida mara lafiya ba ka zuwa, aikin taimako, duk wani aikin da'a ba ka yi. Kai komai naka na kuɗi ne kawai. Najeriya ba aikin banza, komai sai an biya ka. Kwatance, in za ka yi wa mutum kwatance sai ka ce biya ni. To wannan duka kai ma akwai alamar cewa kana da matsalar shaidanu. Na gaya ma matsala ce wannan. Na gaba shine ashurudu. Me ashurud? Mutumin da yake da matsalar shurud, kawai faucewar tunani, kawai sai notin kanka ya kwance. Wani lokacin kawai kai ta sambatu ko kai ta ƙwaƙwalwarka dai ta tafi. Shurudu zihni shine ƙwaƙwalwarka ta tafi kawai ya zama sai a hankali. To duk mutumin da ya zama ɗabi'arsa haka take, to shi ma yana ɗauke da matsalar shafar shaiɗani. Abu na gaba daga cikin bayyanannun matsalolin da suke nuna cewa kana ɗauke da matsalar ciwon shaiɗani, akwai alhumulu wal kasal. Alhumul kamar zai zama takurewa waje ɗaya, kasala, rashin adamul ikhtiladi bin nasi, rashin shiga cikin mutane, ba za ka iya ikhtiladi ba, kawai kai kana ta koma. Wal kasal, kasala. Duk mutumin da ya zama yana da kasala, baya iya tafiya lagwai lagwai, kawai shi salalo salalo, to kai ma wannan algabar ta malam kun haɗu da almajiran Annabi Sulaimanu. Akwai asar'u, babban alama ce asar'u. Me asar'u? Shine muke ce masa a wani lokacin ana ce masa at-tashannujatul asabi, at-tashannuj bi tashannujatul asabiyyati, wa huwa ma yusamma bi tashannujatul asabiyya. Kawai gaɓoɓinka su kafe, su daina motsi. Kai wani lokacin ma idan suka gaɓoɓinka suka gaɓe sai ka faɗi kiririm. To shi ma faɗuwa, a tashannujatul asabiyya faɗuwa, ko kuma asar'u anan. To shi ma wannan duk yana nuna cewa kana ɗauke da mutanen ɓoye. Abu na gaba da yake nuna cewa ɗan adam yana ɗauke da matsalar aljani, ɗan adam yana ɗauke da matsala ta shaidani mabayyaniya, shine ash-shu'uru bi alamin fi udwin min al-a'dha'i bihaythu ya'juzu tibbul bashari an ilajihi. Mutum ya riƙa jin wani raɗaɗi a wata gaba daga cikin gaɓoɓinsa, bihaythu ya'juzu tibbu albashari, likitancin ɗan adam, likitancin zamani ya kasa an ilajihi warkar da shi. Duk maganin da zaka sha baka samu, baka warke ba a wata cuta da take damunka. Ka je Amerika, ka je Ingila, ka je Dubai, ka je ina ne, duka domin me? Domin ka warke, amma baka warke ba. To wannan shi ma alama ce babba, ciwon ka yana da alaka da shaidani. Na gaba shine at-takhabbudu al-mutlaq, ai ka samu kwambala kai tsaye. Menene takhabbudi? Takhabbudi huwa takhabbudu fil harakati fala yatahakkamu fi sayrihi wa ka'annahu yatarannaju, wa kadhalika yatakhabbadu fi qawlihi fala ya'i ma yaqulu wa la yastati'u an yarbita bayna ma qalahu wa ma yaqulu ba'da dhalika. To me muka ce kenan? Huwa takhabbudu fil harakati, ka samu can kwambale a motsinka, a movement ɗinka. Fala ya tahakkamu fi sayrihi, mutum ya zama ba zai iya tsara tafiyarsa ba, ba zai iya tsara tafiyarsa ba, ya tafi daidai ba zai, sai dai ya tafi yana raba hanya. Shine ka annahu ya tarannahu, kamar tafiya ya tarannahu, tafiyar mai shan wanda ya sha maye. Kawai kaga mutum yana tafiya a haka kawai shi kadai, kana mala audi ya haka haka, yana lafiya lau, mala audi la la. To wannan alama ce ita ma sosai da take nuna cewa aljani ya same ka. Amma fa da sharaɗi ya zama ba ƙwaya ka sha ba, ya zama ba ka je an baka zakami a gidan biki ba. A'a, haka nan kawai in abin ya motsa ka samu a A takhabbutu fil haraka. Akwai kuma at-takhabbutu fil qawl, mutum ya zama ya takhabbatu fi qawlihi, yana samun kwambala a cikin maganarsa. Fala ya'i ma yaqulu, baya iya kiyaye me yake faɗa. Wala yastadi'u an yarbida ma qalahu, ba kuma zai iya tsara abin da ya faɗa ba. Shi ba zai bai ma san me ya faɗa. Kawai mutum yana zaune, na gaya muku kuɗin nan ajiya an so mun su, saboda haka wallahi tallahi ni fa idan na zama gwamna ni fa abinci zan ci jiya da muka je. Kawai karka irin wannan surutun kawai, tunda dai an ce za a kashe ni, ni ma dai ba zan yadda ba. Haka shine at-takhabbudu fil qawl. Kai baka san ma me kake faɗa ba, ba za kuma ka iya tsara abin ba. To wannan ita ma bayyananniyar alama ce ta matsalar ka shafar shaidanu ce. To wannan yana daga cikin abubuwa da suke nuni da cewa wannan rashin lafiya ta ka ta shafi shaidanu ce. Sai ka dage da addu'a sannan za ka warke da izinin Allah. Jama'a masu kallo da sauraro, a dan za mu tsaya ba don mun gaji ba, za mu haɗu da ku a shiri na gaba wanda insha Allah za mu kawo muku wani nau'in sihirin da kuma hanyar da za a magance shi. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana don tambaya: 08144613030 ko 08022999691. Idan kuna kallon mu a tashar mu International Islamic Medicine and Clinic a YouTube, to ku yi subscribe, a Facebook ma ku yi subscribe, a TikTok ma ku yi subscribe. Allah ya mana rama, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.